الله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 54, yau 23 ga watan 7 watan Rajab, bayan shekarar jata 47 bayan ɗaure 1000, yau 12 ga watan 1 watan Januwari shekara 2026. Ikon Allah za mu ɗauki hadisi mai lamba 56. Malam ya ce an Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma anna Umar Ibn al-Khattab radiyallahu an جاء يوم الخندق بعدما غربت الشمس فجعل يسب كفار قريش وقال: يا رسول الله، ما كدت أصلي العصر حتى كادت الشمس تغرب. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: والله ما صليتها. قال: فقمنا إلى بطحان أو بطحان فتوضأ للصلاة وتوضأنا لها، فصلى العصر بعدها بعدما غربت الشمس، ثم صلى بعدها المغرب. رواه البخاري ومسلم. حديث بلما 56 عن جابر بن عبد الله، daga Jabir dan Abdullah radiyallahu anhuma, Allah ya kare da a gare su da baban da dan. Anna Umar bin Khattab, cewa Sayyidina Umar dan Khattab radiyallahu anhu, Allah ya kare da a gare shi, ja'a yawm al-khandaq, ya zo ranar yaƙin gwalalo ko gwalgwalo, ba'da ba gharibat shams, bayan da rana ta faɗi, fa ja'ala yasubbu kufara Quraish, sai dinga zagin kafiran Quraishawa. Wa qala, ya ce: ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ma kittu usalli al-asra hatta kadat shamsu taghrub. Yace gashi ban yi sallar la'asar ba har rana ta kusan faɗuwa. Fa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce: wallahi ma sallaituha, ni ma ai ban sallace ta ba. Qala, ya ce: fa qumna ila Buthan, sai muka tafi wani wadi a garin Madina mai suna Buthan. Fa tawadda lis-salah, sallam yayi alwala ta yin sallah. Wa tawadda'na laha, mu muka yi alwala dan mi sallah. Fa salla al-asra, sallam ya sallaci sallar al-asr muna tare da shi, ba'da ma gharibati shams, bacin rana ta faɗi, thumma salla ba'da al-maghrib, sannan bacin ya sallaci la'asar ya sallaci sallar magriba. Wannan shine hadisin za mu karanta a yau bi idnillah, wanda yake da masail masu ɗimbin yawa. Imam al-Bukhari ya rawaito a cikin sahihinsa, wannan lafazin na Imam al-Bukhari ne a kitabu Mawaqitis Salah, babi man salla bin nasi jama'atan ba'da dhahab al-waqt, babin da yake magana ga mutumin da salla bin nasi ya limanci jama'a suke sallah cikin jama'a bacin lokacin ya fita. Hadisi mai lamba 596, da kuma bab qada'is salawat al'ula fal'ula, hadisi mai lamba 598, babin da yake magana akan wato yin qada'i na sallah ta farko sannan mai binta. Ya kawo wannan hadisi a kitabul adhan, littafin da yake magana akan kiran sallah, babu qaulur rajul, babin da yake magana akan faɗin mutum ma sallaina, ba mai sallah ba. Hadisi mai lamba 641. Imam al-Bukhari har ila ya sake kawo wannan hadisi a kitabul khawf, littafin da yake magana akan tsoro, babu salati inda munahadati al-husun wa liqa'i al-adu, babin da yake magana akan sallah a lokacin da wato ake hawa kan ganuwa da kuma yadda ake haɗuwa da abokan gaba, wato filin yaƙi kenan. Hadisi mai lamba 945. Sannan ya kawo wannan hadisi a cikin kitabul magazi, littafin da yake magana akan yaƙe-yaƙe, babu ghazwatul khandaq, babin da yake magana akan yaƙin khandaqu, wa hiya al-ahzab, shine yaƙin da aka sani da suna Ahzab, mai sunan sura Ahzab a cikin Alqur'ani. Hadisi mai lamba 4112. Imam Muslim ya kawo wannan hadisi a cikin sahihinsa, kitabul masajid, littafin da yake magana akan masallatai wa mawadi'is sala, da kuma guraren da ake sallah. Yace babi ad-dalilu liman qala, dalili ga mutumin da ya ce as-salatul wusta hiya salatul asr, cewa sallah wacce take al-wusta ta tsakiya ita ce wacce ake nufi da ita wato sallah ta la'asar, hadisi mai lamba 631. Wannan hadisi mun riga mun karanta shi kamar da ya gabata. Yanzu za mu yi magana akan sharhi na wannan hadisi, sannan mu fada cikin ma yustafadu minhu. Malam ya ce an Jabir bin Abdullah, daga Jabir dan Abdullah al-Ansari al-Khazraji, mutumin Madina. Babansa ya yi shahada a yaƙin Uhud. Jabir bin Abdullah yana cikin sahabban da suka daɗe ba su aure ba, dan ya kula da kannansa mata. Sanda ya tashi auren ya auri bazawara, bai auri budurwa ba. Wannan kuma fiqihu ne, saboda ta kula masa da kannansa. Malam ya ce anna Umar al-Ahzab. Al-Ahzab wato jam'u hizb, wato jama'u da suka haɗu, kabilu kala-kala, da Qurayshawa da wanda ba Qurayshawa ba suka haɗu, da kabilan da suke a biladin Najd da kuma da suke mawara a Makka, da iyaye da mahaifiya, shine zagin sa. Ko ya faɗi al'aura, kaga ba hikima. Wannan kuma zagi ne na maguzanci. To amma zagi wani sa'in asab shine wato a faɗi a aibanta abu, wato kamar yana nufi cewa lokaci ya kusa, lokacin la'asar ya fita, gashi magariba ta kusa kuma ban yi sallar la'asar ba. Fa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wallahi ma sallaituha. Sallan shi ma da kansa ya ce wallahi ma sallaituha, ni ma ban sallaci wannan sallah ba ta la'asar. Saboda in ka hada nake bai 1000 da dan ƙari kaɗan doriya, sannan wasu ba sa nan, kuma yaƙi ne ba a shirya masa ba. Asalin sai tambayi sahabbai ya za a yi. Salman al-Farisi sai ba da shawara cewa a ya kasance idan aka zo yaƙi garinsu suna haƙa dici, suna haƙa man nan baƙin mai, wanda idan an zuba a kunna masa wuta ya kama, duk wanda ya faɗa ciki a kunna masa wuta ya soye. To wannan yana hana, ba ƙaramin mahayi ba ne wanda zai iya tsallakewa da dokinsa, ya danganta ga girman ram. To haka wannan an hana makircinsu, ba su shigo su ɓanna ba su yaƙi, kowa sallarsa daban-daban. Wannan ba haka ba ne. A masallatan ba su da asali, amma kawai dai an yi su, kuma Saudiya ma ta sake gina su don a zo a yi ziyara. To saboda haka a wannan gurin aka yi, bayansa dutse, gabansa kuma wannan katon ramin. Yasa Qur'ani ke ba mu tabiri cewa idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum, suka zo muku min fawqikum, saboda wajen kaman kwari ne, mutane suka zo daga Makka kaman daga tudu suke, za gansu a tudu. Wa min asfala minkum, suwa aka bawa? Yahudawa ne suke gudun, kuma Larabawa za su kewayawa su haɗu sai ɓanna ta baya. Kuma sannan ga abokin gaba a gabanka, da wanne za ka yi? Dole mutum ya shagalta da yadda zai kare kansa. Sannan kuma ana harbo kifiya, ana jin zage-zage da kalmomi marasa daɗi, baka mutum bai samu nutsuwa ba yadda zai iya sallah. Sallan ma ba ta yi nutsuwa ba. Mun karanta a nan cewa idan mutum ma zai sallar isha, aka kawo masa abinci ya tsaya ya ci ya ƙoshi, sannan ya yi sallarsa. Saboda hankalin wani ba zai nutsu ba, yana ta tunanin tuwo ko shinkafa ko me a cikin miyar da nama ko ba nama, sai zafin ya tafi sannan kai sallah. To da aka tattane a cikin sallah, waye sace, wane ne kaza, ya za a samu ta, duk sallah za ta tafi cikin tunani. Haka idan mutum na jin yunwa, haka idan mutum cikinsa ya hargitse, cikinsa ya lalace, tafi ban ɗaki, kar kai sallah. Mutum na jin bauli, bauli ya matse shi, kar kai sallah, tafi ka sauke wannan lamari tukunna sannan ka dawo. To haga irin wannan yaƙi kuma ga fargaba, to mutum bai samu nutsuwa ya sallah ba. An sallah ce wallahi ma sallaitu, ni ba ban sallaci sallar asar ba. Qala, sai ce saboda lokacin da sai da Umar ya zo ke faɗa, rana kusan faɗuwa, to kan su sako da kan dutsen, kan su kewaya a samu ruwan ayi alwala ayi sallar, rana ta faɗi lokacin a cikin duhu. Sun masalla ba'da al-maghrib, sai sallaci la'asar, sannan ya sallaci magariba bayan ta. To wannan hadisin da ƴan uwansa za mu ɗauki fa'idoji da yawa a ciki, wanda muna da fa'idoji guda 10. Idan abu na tashin hankali ya zo yana ciki, ba irin shugabannin zaba ne ba ne, suna can kan AC, cikin AC suna hutawa, suna ba da umarni. Shi da shi ake sallallahu alaihi wasallam, shine jagaba, shine a gaba, sannan baya fin kowa jin daɗi sallallahu alaihi wasallam. Gidansa bai fi na kowa kyau ba. Ba inda aka ce gidan Annabi sallallahu akwai gado, akwai katifa mai laushi, akwai kayan daɗi, akwai tufaha, akwai inabi uku a gidansa sallallahu, ba kunna ba hura wuta ba, ba hura wuta ba. Amma idan an samu daɗi yana ci. Sallallahu wata aka bashi, aka masa kyautar akuya, ya ce a dinga rarraba, a dinga yanka ana rarrabawa. A daren na Aisha ta dinga rarrabawa.
Sallam ya fita ya dawo ce me ya rage? Ta ce ba abin da ya rage sai wannan karfatar. Ya ce to abin da muka bayar shi za mu gani, wannan karfatar da za mu ci ita ce ba mu ganta ba. Wanda abin da ka bayar shi za ka gani ranar gobe kiyama. Sadaka idan aka ba Annabi sallam baya cin sadaka. Idan aka ba sadaka bai karɓa ba. Amma idan aka ba wani sadaka, shi wani sai baka kyauta, to ya halatta ka ci. To Allah ya ba mu lafiya da wadata, ya ƙara mana arziki mai alkhairi. Kuma idan mutum ya samu ya ci, idan Allah ya baka ci, in kuma ya baka baka yi haƙuri. Fa'ida ta biyu, hadal hadith min Musnad Jabir bin Abdullah. Daga cikin Musnad na suka hadisan da suna Abu ci rawaito. Hada Musnad Umar, sai suka hadisan da suna Umar ya rawaito. Hada Musnad Usman, hada Musnad Ali, har zuwa sauran sahabbai gaba ki ɗaya. To irin wannan to shine Musnad. To wannan Musnad da muke gani wato Musnad ne na Jabir bin Abdullah, ba na Sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu an, saboda Sayyidina Jabir shine yake gyarawa. Qawluhu, faɗin sa, anna Umar bin Khattab radiyallahu an jaa yawm al-Khandaq. Wato Sayyidina Umar ya zo a wannan rana ta Khandaq. Dan mai aikin sa suna ana kiran wannan sanad din al-mu'annan, wato sanad al-mu'annan. Mu'annan. To Musnad ko as-sanad al-mu'annan shine kace anwa ne alif da nun guda, anna umara, kace anna umara. To al-mu'annan shine ko wanda zaka ce mai an baki da nun, an Abi Huraira, an Umar da an baki. To mafi yawa malaman masu rawaitowa idan suka yi amfani da anna, mafi yawa ruwaya ce ga mutumin da ya rawaito baya nan, wato an yi kisar shi baya nan, baya nan ba shi ganta ba, ba shi labari akai, sai ce anna wani, ai wani yayi kaza. To amma a wannan ruwayar sai kasance wanda ya rawaito yana nan akai, Jabir bin Abdullahi ne. To yasa malamai suka ce idan aka kawo ruwaya kace annawa ne, sannan kai din da kake faɗa din baka nan aka yi, ruwaya ce munqati'a, ruwaya connected, ba shi da matsala insha Allah. Kamar ruwayar da aka rawaito ga ruwayati anna Muhammad bin Hanafiya yake cewa anna Ammaran, Muhammad bin Hanafiya da bakinsa ya hankali, saboda irin wannan sai kai mutum halaka alakiyashin. Me yasa ya halatta ka zage kafirai? Saboda Annabi sallam, sai na Umar da ya faɗa ya zage su, Annabi sallam bai hana shi ba. Saboda yanayin da ake ciki, ka faɗi aibun su, aibi kuma laifi. Sun kawo mana musiba, sun kawo mana yaƙi, gashi sun sa an manta mana lokacin sallah. To wannan babu laifi a yi wannan magana. Fa'ida ta gaba, fi istihbab qada'i al-fawaid fil jama'a wa bi qala akthar al-ulama. Wato mustahabi ne idan za a biya sallar da ta wuce a yi ta cikin jama'a. Amma wani ya danganta. Idan muna tafiya a group muka misin ɗin sallah, to ya halatta dukkaninmu mu haɗu mu rama sallar nan tare, to tare muke tafiya. Amma idan ni kaɗai ne na rasa sallar nan, zan iya sallata ni kaɗai. In wani kuma ya zo taimaka min, wannan babu laifi. Ko kuma shi ma bai samu sallar ba ya ga ina sallah ya shiga ciki, wannan babu laifi insha Allah. Fa'ida ta gaba, wujubu qada'i al-fawaid min as-salawat al-khams. Lalle wajibi ne idan mutum ana bin sa sallah wacce ta wuce ya biya su, ko da lokacin ya fita. Wannan shine kaulin fi inganci. Ko da lokacin sallah ya fita ana banka bashi, to yalle ya wajaba ka biya wannan sallah din. Fa'ida ta shida, الظاهر أن تأخيرها، يعني تأخير الصلاة في هذه القضية، ليس نسيانا. Wasu malamai suke cewa sallan me yasa ya jinkirta sallar la'asar, me yasa bai sallar ba, mantawa yi bai ba har lokacin ta yi. To abin da malamai suka duba suka gani cewa lallai Annabi sallam ba mantawa yi ba, wato yana ji ya san lokacin sallah ya batta dan ya sharra'a mana, ya nuna mana tsari na shari'a. Ko kuma ya gafala, tunda akwai mace tsakanin gafala da mantuwa. Akwai gafala da mantuwa, mutum ya shagalta da wani aiki, yana jin sallah yayi, lokacin sallah yayi, amma kuma ya shagalta da wani aiki da wani tunani. Akwai mace tsakanin kuma mutum ya manta kwata kwata ma da sallah, sallah ba ta ransa. Annabi sallam sallah ba ta fita daga ransa sallallahu alaihi wasallam. Ko da yaushe ibadar da aka turo shi da tana ransa. Shine ma yake cewa arihna biha ya Bilal, ya Bilal kabar sallah. Wani ya bata maka rai a waje, tashi kabar sallah, ina fula raka'a bi. Wallahi inda kai dan Allah kanka sallah ne sai ka ji inshiraha sadr, zuciyarka ta yi fari, hankalinka ya kwanta.
Saboda haka wannan mantuwa da aka game da wannan sallah haka ta kasance ne kafin a shar'anta sallah ta wacce take ta alkhawf, sallah tsoro ko sallah yaki. Malam yadhiq alwaqt, malam yadhiq alwaqt, muddan lokaci bai kure ba. Alaga misali, lokacin sallar magariba lokacin tana fita idan shafaki ya kau, to sai kasance lokacin shafaki ya kusa ya fita, sai ka tuno baka yi sallar magariba ba ko baka yi sallar la'asar ba. To idan muddin zaka iya raka'a ɗaya kafin lokacin ya fita, to sai ka sallar la'asar. Amma idan lokacin ba zai yiwu ba, wannan shine abin da mafi yawan malamai suka taba kai. Wannan hadisi ya nuna mana wato halaccin mutum ya addu'a ga wanda ya zalunce shi. Mutum ya zalunce ka, ya halatta kai masa addu'a. Amma wa in ta'fu wa tasbiru, in za ku yi afuwa sannan ku yi haƙuri, to haga shi ya fi dacewa. Ka yi afuwa ka yi haƙuri. Amma idan ya kasance za ka rama, babu jawaz, ya halatta. Fa'ida ta gaba, mashru'atu tahwin al-masa'ib ala al-musabin. Wato lallai shari'a ta nuna cewa mutumin da Allah ya bala'ance shi da musiba, a zo a nuna masa ya halatta a yi ƙarya kenan. Musu ce ma ba ƙarya ba ce. Tahwinul masa'ib, musiba kamar ita ya ƙarama don wanda kake gaya wa ji daɗi. Wannan abin alkhairi ne. Mutum ya ce yana kuka ba shi da kuɗi, ba shi da kuɗi. A akai mai kuɗi ne. Kalli rigar ka, kalli hularka, dan tuna masa wani, kalli wayarka, ya dan ji daɗi. Ga wance wane wance ko wane ba shi da kaza. Wannan za ga wannan rantsuwar ta bazu a ko'ina. Ana yin ta. Kuma mutum yana gani ba za a yarda da kyau sai ya rantse kuma akan ƙarya. Fa'ida ta gaba, laqad da'a ba'dhum anna ta'khir sallam lis-salati yawm al-khandaq dalun ala naskhi salati al-khawf. Wasu malamai suke gani cewa an sallam da ya jinkirta wannan sallah ta la'asar, an sallam da bai sallar nan ba, kamar hukuncin sallar tsoro ta yaƙi an goge ta. Shine wani bawan Allah Ibn Qassar yake cewa wannan wanda ya faɗi wannan magana alama bai san sunna ba, bai karanta hadisai ba. Saboda lokacin da aka yi yaƙin Khandaq ba a shar'anta ma sallah ta tsoro ba, sai daga baya aka shar'anta ta. Kaga da a ce an shar'anta ta, annabi sallam tabbas cewa Allah, saboda ka tuno kuma ba kai ba, kuma ta wuce, lokacin ta wuce. Ko kuma lokacin da mutum ya samu dama, kana samun dama inda mutum ya shiga ba zai iya sallar ba, Allah ga misali, ko yana waje mai najasa, ko yana cikin irin motar nan mai hargitsi babu nutsuwa, kuma an ki tsayawa. To kana sakowa ka samu hankalinka ya zo cikin hayyacinsa, sai ka alwala ka yi sallar. Fa'ida ta gaba, jawazu qawli rajul ma sallaitu. Ya masallaci ni ma wallahi ma sallaitu, na ban sallace ta ba. Kaga ashe halta kace ban sallaci sallah kaza ba. Yasa Imam al-Bukhari ya tarjama babi a cikin sahihin sa, ya ce babu qawli rajul ma sallaina. Ya kafa hujja da wannan hadisi. Ya halatta mutum ya ce ban yi sallah kaza ba, ba laifi kai ba. Duk da cewa wasu malamai suna ganin babu tarbiyya ko babu ladabi a ciki. Fa'ida ta gaba, wannan hadisi akwai manqaba, amma shine kadai ya gane ko kuma su ɗan uwansa sun gane, amma Allah bai ba su damar yin furuci ba, sai shi Allah ba shi damar yin magana. Kaga wannan falala ce, tunawa waɗanda suka manta ko kuma waɗanda suka samu nauyin baki wajen yin magana, shi sannan Umar ya faɗa, sannan aka tashi aka yi sallah. Kaga ya samu lada wajen yin aikin alkhairi. Yasa irin wannan aikin alkhairi ba a nauyin baki. Kai ne farkon faɗa, kada a riga ka. Haka ba abin kirki a ce, ba gwaranta a ce. Wannan rufe asiri ake, ai shiru. A ce kaga ta mare shi, ni lokacin na wuce. Shikenan. Ba ruwanka. Kada kai ƙoƙari ka taimaka a rarraba, kai ƙoƙari ka taimaka a haɗu. Kada kai ƙoƙari ka taimaka wajen yada banna da musiba da tashin hankali, kai ƙoƙari ka taimaka wajen me kwantar da ita, da haɗin kai, da sa farin ciki cikin zukatan jama'a. Fa'ida ta gaba, ikhtalafu fi man tadhakkara fa'idatan. Mutumin da ya tuno sallar da ta wuce shi fi waqtin hadir ko waqtil hadira, a wajen sallah wacce take a yanzu lokacin da ake, kamar sallar la'asar ban yi ba, yanzu kuma lokacin sallar magariba ne, To sai na tuno waccan sallar. To ya zai yi? Shin zai sallace ta ne a take? Kuma ko da lokacin ya fita ya zai yi? Zai fara da wacce take a yanzu? Ko zai fara da wacce take lokacin ta ce? Ko kuma zai zaɓo wacce ga ya dace ya yi? Ƙauli uku na malamai. Ƙauli na farko, Imam Malik yake cewa innahu yabda'u bil fa'ita. Sai bi tartibi. Cewa suke cewa wujubu tartib al fawaid. Dole ne sallolin da suka wuce ka ka kawo su a jere. Wannan a yaushe kenan? A lokacin da ban yi sallar la'asar ba, ban yi magariba ba, sai na zo lokacin sallar isha. Lokacin sallar isha lokacin sa mai tsawo ne, har zuwa yankin dare na ƙarshe. To zan rama me ya kamata ne? Sai na kawo mai la'asar, sai na kawo magariba, sai na kawo isha. Wannan wujubut tartib shine aula. To amma idan ya kasance mun fita, amma ga wannan magana da ya faɗa sabanin wannan hadisin kenan. A sallam sai da ya fara da sallar la'asar sannan ya kawo sallar magariba. Imam Shafi'i da kuma ashabul ra'ayi shine mutanen Hanafiya, mutanen Abu Hanifa, to suna ganin annahu yabda'u bil hadira. Tunda lokacin hadira sallar da ake magana ta yanzu lokacin ta bai fita ba, to kawo ta. Kawo ta. Sai suka fara kawo ta, sannan kuma sai wannan hadisi ya nuna mana wato irin daraja da matsayi da sallar muke da shi da yake nunawa na makarimul akhlaq, kyawawan halayya da ɗabi'u na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yadda yake tafiya da lamura cikin sannu-sannu, yadda yake directing ɗin sojoji, yake tafiyar da lamari na sallah da warware matsa har sai lokacin da wani daga cikin sahabbai ya nabbaha da shi ya gaya masa cewa lokacin sallah yayi ba yi ba, wani lokacin duhu ne, lokacin duhu ba a ganin mutane, kaga ya fi dacewa a yi sallah a lokacin. Inda za a yi sallar la'asar a lokacin ido na ganin ido, mai kafiran za su ce kuna sujuda sai su harbo mu kifiyoyi. Kaga wannan ma hikima ce da tafiyar da lamura a lokacin da suka abubuwa suka lalace suka hargitse, to a tafi da al'amari cikin sannu-sannu da hikima. Ba ake da wawan da ke da irin wannan tsari sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Fa'ida ta gaba fi istihbabi qada'il fawaid jama'atan. In sallah a masallaci sai mun suka zo a makare su biyar ko su shida sai su koma gefe su yi. To amma wannan kuma akwai sabanin malamai, shin ya halatta a masallaci cikakke, masallaci haɗaɗɗe mai liman ratibi, ana kiran sallah ko da yaushe, sannan wasu sake sallah bacin sallah ta farko a ciki? Sabanin malamai ne sosai. Wasu da babban manufa ta sallah, me babban manufa ta sallah? Haɗin kai, unity. Dukkaninmu mun haɗu ga baki ɗan mareras, da mai kuɗinmu, da mai shekarunmu, da talakanmu, da malaminmu, da babbanmu, da ƙaraminmu, duk a bayan mutum ɗaya. Inda an zo masallaci wani ya ware, to bai kamata ba masallaci irin wannan a ce an samu an kira sallah kunji, an tada kiyama kunji, sai an sallame ku zo ku ci ku sallah, da ina kuna ina. Annabi sallam ya yi faɗa daga wani sahabi ya makara, ya ce a ina kake? Har aka yi sallah baka nan. Aibi ne, suna ga mutum, suna sahabbai suna ganin cewa mutum ba kamar masa mutuwa. Ai sallah da jama'a baka nan, wannan an masa mutuwa. Wanda aka masa mutuwa ya hasara. Ya hasara. Aibi ne, suka wani cewa suka ma gwara kai sallar ka a gida akan a yi sallah a masallaci ka fito zugui zugui ko kunya baka ji. Mu za mu yi group number 2, da ko ta number 2 din lamba 2 in ji wani. To amma dan haɗin kai bai kamata sai wani suka ce to ya halatta ai a musalla. Me musalla? Masallaci ne babu limami cikakke, kowa zai iya zama limami. Masallacin bakin titi, masallacin bakin hanya, wannan babu laifi, kai sallar ka tafi, wani ma ya zo ya sallar sai ya wuce, to wannan babu laifi. Amma masallaci na unguwa mai limami cikakke da kuma mai kiran sallah cikakke, to wannan bai halatta ai wannan ba, sai ya kasance a bisa lalura mai ƙarfi. Lalura mai ƙarfi. Ba fitilar zamani za ka hango shi bai. To in ya kau, to lokacin da za a sallar isha ta shiga. Fa'ida ta ƙarshe, tun na ga lokaci yayi, ko malam ustazu. Malamai sun kafa hujja da wannan hadisi, musamman wasu daga cikin malaman hadisi, akan cewa yin kiran sallah da kuma tada iqama ba wajibi ba ne.
Bi ma'ana halatta. Kuma ya halatta mai sallar isha ba kira sallah ba a tada iqama ba. In musamman ma irin zaman da aka kowa na kallon alƙibla, ba sai an tada iqama ba. To amma an sallam ya kasance duk lokutan sai na sa a kira sallah, duk lokutan sai na sa a tada iqama. Yasa wasu malamai suke cewa wannan sunna ce mai ƙarfi, sunna ce mu'akkada. A kira sallah